أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma, za su wato tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ci gaba da jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu da karewarsa, ya kare mu da dukkanin abin da muke tsoro, ya haɗa mu cikin alkhairi. Wannan abin da kuke gani gaba gare ku taimako ne na musamman abin da ya shafi ciwon haƙori na sanyi. Ciwon haƙori akwai na daji, akwai na sanyi. To wannan yana amfani ne ga ciwon haƙori na sanyi. Ciwon haƙorin nan ko mai kogo ne ko mara kogo ne. Sannan kuma haɗi ne wanda zai ƙara taimakawa matuƙa gaya wajen tabbatar da hasken haƙora da kuma fitar da dattin goro da dattin sigari da kuma abin da yake zamantowa ya yi wato gansa kuka gansa kuka a haƙorin mutum. Za ga haƙorin mutum ya dafe, gashi shi ba fari ba, shi ba brown ba, shi ba ja ba. To duk wanda ya san yana mu'amala da goro ko sigari, to ya warka wannan haɗin, shi ma yana amfani da shi. Na farko, idan mutum yana fama da ciwon haƙori, zai samu wato garin lalle, wannan wanda kuke gani garin lalle. Za a ɗibi rabin ƙaramin cokali, sai a ɗibi kanumfari kamar ƙwarori, sai a dafa. In an dafa, sai a riƙa guntsar wannan ruwan ana kurkura bakin da shi, ko mai kogo ne ko tsutsa haƙorin yake, in Allah da za a ga tsutsar tana fitowa da kanta tana zubewa. Sannan kuma duk yanda haƙorin yake kuɗa yake ciwo zai daina cikin yarda Allah. Wato garin lalle rabin ƙaramin cokali, sai kuma kanumfari 'yan ƙwarori kaɗan, sai a dafa wanda ba zai wuce rabin ƙaramin kofi ba, sai a riƙa guntsar ruwan da zafi ana kuskurewa ana zubarwa. Wannan kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu, ga mai buƙatar ƙwarin haƙori, ko da haƙorinka lafiyar shi ƙalau, kana son su riƙa haske, ko wancan bayani da na yi masu cin goro ko masu cin sigari ko wanda haƙoran suka dafe gaba ɗaya, to su kuma za su haɗa wannan garurruka. Na farko za a samu garin lalle, sai a samu garin kanumfari, sannan sai a samu garin gawayi, sai a haɗa su guri ɗaya a yamutsa. Sai ka samu buroshinka mai kyau, brush, kana dangwala kullum da safe in ka tashi kana wanke bakinka da shi, sannan da daddare kafin ka kwanta ka riƙa wanke bakinka da shi. Bi iznillahi rabbi, ko da haƙoranka lafiya ƙalau ne, to za su ƙara haske, za su ƙara ƙwari. Idan kuma kana brush yana jini, to ka yi wannan haɗin zai daina insha Allahu. In ɗoyin baki ne, warin baki wanda ya shafi cikin haƙora, shi ma zai daina. Wannan bayanin da muka yi na masu goro da masu sigari wanda haƙoransu yake dafewa, idan suka mai da wannan haɗin shine makilin ɗinsu, za su bar duk wani dattin baki da ke ciki zai tafi cikin yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada wannan haɗin aka ga an samu nasara ya yi, sai a sanar da bayan Allah duk inda suke a faɗin duniya domin su ma su gwada. Wannan shine haɗin da ya kamata a yi kamar yadda muke maimaitawa ga wanda zai goge bakinsa. Garin lalle da garin kanumfari da garin gawayi. Gawayi wanda aka sani gaushe, to wannan su za a haɗa guri ɗaya a dake su, sai a riƙa goge baki da su. In yara ne, a riƙa dangwala ana goge musu da brush ko da hannu. In babba ne ya sa brush. Allah ya sa a dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.